Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ubaidillah, me ya faru? Hatsari aka yi ne? Ina Safwan da Hafiza? Wai me ke faruwa ne? Abba ya kama Ubaidillah ya ce, "Mama, ki yi masa tambaya a hankali. Ubaidillah, me ya faru? Kar ka ji komai, faɗa mana." Ganin Ubaidillah ya kasa magana ya sa Mama ɗago Rabi'atu daga jikin Ummi ta ce, "Rabi'atu, me ya faru? Hatsari kuka yi ne? Ina Safwan? Kun fita da Hafiza? Kun fita da Hafiza?" Cikin shashsheƙar kuka Rabi'atu ta gyaɗa kai ta fara ba su labari da dasasshiyar muryarta wacce ta sha kuka ta gode wa Allah. Tana gama ba su labari Ummi ta yi baya-baya za ta faɗi, da sauri Abba ya taro ta. Yayin da Mama ta zube ƙasa sharaf, irin zaman 'yan bori saboda tsananin tashin hankali. Abba ya kalli Ubaidillah ya ce, "Yanzun ina Hafizan?" Da ƙyar Ubaidillah ya ce, "Tana ciki, likita ta ce ba su yi mata komai ba. Safwan ɗin fa?" Cewar Mama da jikinta ya ɗauki ɓari. A sanyaye Ubaidillah ya ce, "Tunda suka shiga da shi har yanzu ba su fito ba, balle mu ji yanayin jikinsa yake." Abba ya ce, "To su ‘'yan iskan suna ina? Ba dai barin su kai ba?" Murmushin baƙin ciki Ubaidillah ya ce, "Abba, ta ya zan bar su? Mutanen da na ɗauki tsawon lokaci ina neman su ruwa a jallo sun yi sanadiyyar mutuwar ƙanwata, abin bai ishe su ba. Sun sake zuwa suka ɗauke ɗayar, ga shi yanzu a garin taimakonta ga ɗan uwana yana cikin emergency, ban san a wane hali yake ba. Ta ya zan bar su, Abba? Suna can na ɗaure su, so nake na san halin da ɗan uwana yake ciki kafin na koma gare su." Abba ya yi ajiyar zuciya gami da cewa, "Bari na kira police." Ya faɗa yana ƙoƙarin kiran waya, da sauri Ubaidillah ya riƙo shi ya ce, "Abba, wani police kuma za ka nema bayan ga soja a gabanka mai muƙamin captain? Ba buƙatar police, Abba, ni ne nan zan hukunta su da kakina. Na gode wa Allah da aikina ya dawo, ababen farauta na suka bayyana, sai na ɗanɗana musu azaba kafin na kashe su." Ya faɗa bakin shi na hayaƙi, jinjina kai Abba ya yi. Babu wanda ya sake magana a cikinsu illa fargabar da suke ciki. Nan suka koma suka tsaya cirko-cirko kafin likita ta fito ta ce Hafiza ta farka. Suna shiga suka same ta tana kuka tana shirin wabce drip ɗin da aka ɗora mata. Tana ambatar sunan Yaya Safwan. Abba ne ya dakatar da ita akan cewa kar ta cire, Safwan yana lafiya. Kallon Rabi'atu ta yi wacce ita ma ke layi saboda matsanancin kanta da ke mata ciwo kamar zai rabe gida biyu. Hafiza ta ambaci sunanta. Rabi'atu ta zo ta rungume ta tana kuka tare, suna kukan tare abin tausayi. Matuƙar tashin hankali, haƙiƙa hankalinsu a tashe yake. Sai wajen ƙarfe 11 kafin wasu doctors su biyu ne suka fito suna sharce gumi. Da sauri Ubaidillah ya tare su yana tambayar jikin Safwan. Ganin yadda hankalinsu yake tashe ne suka dafa shi, sannan suka ce da Abba su biyo su ofis, hakan kuwa aka yi. Ko da Abba da Ubaidillah suka zauna, dakta ya ce, "Alhamdulillah, aiki muka yi masa. But mun sha wahala sosai saboda da ƙyar jinin da ke zuba ya tsaya, don bayan wajen ƙeyar kusa da wajen wuyansa gurin ne ya fashe, don kuwa abin da aka buga masa mai ƙarfi ne gaskiya, sauƙinta ma ba ta wajen ƙwaƙwalwarsa ba ne, da ya mutu ko ya samu taɓin hankali. A gaskiya ya zubar da jini sosai, yanzu jini muke buƙata, don da ƙyar muka samu muka tsaida jinin kafin muka yi masa aiki." Da sauri Ubaidillah ya miƙa hannunsa yana cewa, "Dakta, ku auna nawa, idan zai masa ku ɗiba a saka mishi." Murmushi dakta ya yi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, nan da 2 days ɗan uwanka zai iya farkawa. Da zarar mun saka masa jini, don mun ga ka damu sosai. Insha Allahu will be fine very soon." Gauron ajiyar zuciya Ubaidillah ya sauke yana hamdala. Nan aka auna jinin Ubaidillah amma bai zo daidai da na Safwan ba. Da haka Abba ya ce a ɗibi nashi, nan kuwa aka ɗibi na Abba aka jona wa Safwan. Ranar babu wanda ya rintsa, haka suka tsaya a asibitin, kuma likitoci sun hana su ganin Safwan ɗin. A barracks, ko da sojojin da aka bar wa Ubaidillah suka ga har jirgi ya ɗaga ba su ga dawowar shi ba. Nan suka kira Major Usman suka shaida masa ga yadda kaftin ya bar airport. Major Usman, kasancewar ya san halin Ubaidillah, ya saka shi ba su umarni akan su bar airport ɗin su koma barracks.
Bai damu da ya kira Ubaidillah ba, don ya san shi baya wasa da aiki. Bare ma idan abu ya shafi ceton rai. Duk abin da zai sa ya bar airport to haƙiƙa babban abu ne, sabida haka ya ba da lokaci zai kira shi ko da zuwa yamma ne ko dare. Tunda tafiyar ma sai nan da 2 weeks, but suna buƙatar ganin shi a barracks ne. Babu wanda Major Usman ya sama da maganar sai Captain Zaidu da First Lieutenant Kebi. Nan yake shaida musu kamar yadda shi ma aka shaida masa, don haka ko da Zaidu ya waya da Mama, ya bar amsar da ta ba shi kawai. Don ya san yanzu sai Mama ta tashi hankalinta, don haka tun yamma ake neman Captain Ubaidillah amma shiru. Major Usman ne ya ba da excuse wa Ubaidillah a barracks, kowa kuma ya karɓa. Ko bayan da dakta ya yi wa su Ubaidillah bayanin Safwan zai ji sauƙi soon, sai a lokacin ya duba wayar shi ya ga tarin missed call na manya-manyan sojoji. Ga na amininsa, sai da ya fara kiran Major Usman, bai ɓoye Major Usman komai ba. Nan take Major Usman ya ce zai yi magana da General of the Army, amma kafin nan Ubaidillah ya kira Lieutenant General ya masa bayani. Hakan kuwa aka yi. Bayan sun gama magana da Major Usman, ya kira ya nemi afuwa na rashin dawowar shi. Sannan ya kawo uzurinsa, nan kuwa General ransa ya ɓaci, ya ce wa Ubaidillah ya ba shi permit ya taho da su barracks. Ya hukunta 'yan iska, gobe zai ba wa sojoji umarni a taho da su, shi kuma ya sake bin flight. Ubaidillah ya amsa da "Okay sir," gami da cewa a yi masa uzuri nan da kwana 2 idan brother shi ya farka. General ya ce ba komai, zai yi magana da General da kuma General of the Army. Ubaidillah ya masa godiya kafin ya kira Zaidu ya ba shi labarin duk abin da ya faru. Zaidu kamar zai hauka haka ya dinga buge-buge yana Allah Allah a kawo su barracks su ci kwal ubansu. Don kuwa sun tanadar musu azaba da gwale-gwale, don kuwa ba su san su wa suka taɓo ba ne. Dama an ce kwana dubu na ɓarawo, kwana ɗaya kuma tak na mai kaya. Washegari da safe aka kira Ubaidillah, ya ga baƙuwar namba, yana ɗagawa aka sara masa cikin girmamawa kamar yana gaban mai sara masa. Nan yake cewa, "Sir Captain Ubaidillah, Sir Lieutenant General ne ya ce mu kira ka, za mu tafi da masu laifi. Ka faɗa mana inda kake mu zo mu ɗauke ka." A taƙaice Ubaidillah ya gaya musu, cikin ɗan lokaci sai ga su sun zo. Nan Ubaidillah ya yi wa su Ummi, Abba, Mama, Rabi'atu da Hafiza wacce take zaune sallama ya musu, gami da musu bayanin yadda suka yi da manyansa. Abba ya jinjina kai ya ce, "To ba komai. Ni ma yanzu gida zan wuce tunda sun ƙi yarda mu ga Safwan ɗin, kuma ku zo ku ma ku zo mu je sai mu yi wanka a yi girki a taho da shi. Ga shi mun bar baƙi a gida. Ina ga dai bikin nan ɗagawa za a yi tun daga angon a kwance." Ummi ta jinjina kai kafin Ubaidillah ya kalli Rabi'atu ta gefen ido ya ganta ita ma kamar wata marar lafiya. So yake yi mata magana amma ba zai iya ba a gaban iyayensu. Da haka suka fito a tare har da Hafizan. Suna fita ya ga sojoji da wata babbar mota da kuma wata madaidaiciya, duka kuma barracks car ne. Yana fitowa suka ƙame suna sara masa, sannan suka buɗe masa gidan baya ya shiga ya zauna. Suka tada motar suka fice daga asibitin, su ma su Abba mota suka shiga suka ɗauki hanyar gida. A hankali suke tafiya, hakan ya sa Ubaidillah gaya musu su ƙara gudu, suna tafiya yana musu kwatance har suka iso. Buɗe masa ƙofa suka yi, ya gaba suka take masa baya, ko da ya shiga ya gansu a galabaice. Nan ya kunce musu baki yana bin su da wulaƙantaccen kallo. Da ƙyar suka iya buɗe idanunsu suka ga sojoji tsaye a bayan shi. Ɗaya ne wanda yake ɗan dama-dama ya fara magana cike da tsoro. "Don Allah yallaɓai kai mana rai, ka yi haƙuri, wallahi ba mu san kai soja ba ne. Ba za mu sake ba, mun tuba, don Allah ka." Wani wawan naushin da Ubaidillah ya dunƙule hannu ya kai masa shi ne ya yi sanadiyyar rashin ƙarasa maganarsa, wanda take jini ya taho da haƙoransa uku. Dan hannun Ubaidillah bai da kyau, ko yaya ne ya taɓa mutum da shi sai ya fito. Ga hannun shi da mugun zafi, to balle wannan da ya kai masa naushin a zafafe. Kallon sojojinsa ya yi ya ba su umarni da su tafi da su, sannan duk wanda ya musu abin da bai musu ba a hanya su faka motar su ci ubansa. Nan suka sake sara masa, sannan suka ɗauki samarin suka fita da su, wasu kuma ya saka su kwashe masa laptop ɗin. Ya ce a sa masa a mota, amma kafin nan sai da suka yi mai abubuwan hoto har da kayan shaye-shayen, duk wasu kayan maye ya ce su tafi da su. But laptop da wasu memories ya ce a kai sa gida da su. Nan suka bar motar ta ɗauki hanyar Abuja, wasu sojoji mutum biyu suka ja Ubaidillah zuwa gida.
Horn suke dannawa, horn suka danna, mai gadi ya buɗe musu gate. Part ɗinsu ya wuce kai tsaye, yana shiga ya watsa laptop ɗin a kan kujerar falo. Bedroom ɗin Rabi'atu ya shige, ya ƙwanƙwasa, ya tura ƙofar, bai ganta ba. Nasa bedroom ɗin ya wuce, ya watsa ruwa shaf shaf. Ya sake saka kaya marasa nauyi, ya fito ya part ɗin Mama. A falo ya sami Hafiza tana zaune, Mama tana gefenta, Rabi'atu kuma tana zaune a ƙasa. Ta takure, ga abinci a gabanta ta kasa ci. Zama Ubaidillah ya kusa da Hafiza, Mama ta ce, "Har ka dawo? An tafi da sun?" "Eh, sai da suka wuce kafin aka maido ni gida." Mama ta jinjina kai ta miƙe ta yi kicin. Ubaidillah ya sake satar kallon Rabi'atu wacce ta kamar bata san ya shigo ba. Mai da idonsa kan Hafiza ya shafo kanta a hankali ya ce, "Are you feeling much better?" Ta jinjina mishi kai, kanta a sunkuye. Dan bidiyon da aka nuna mata na ‘'yar uwarta ya yi mugun ɗaga mata hankali. Don har yanzu ba wai ta koma normal ba ne. A hankali Hafiza ta kama hannun yayanta ta yi masa nuni da Rabi'atu, sannan ta miƙe ta shige ɗaki ta sa kuka. Hafiza na shiga ɗaki Ubaidillah ya miƙe ya zo gabanta ya kamo hannunta. Ba ta yi masa gardamar ba za ta tashi. Ya ɗauki abincin ya ja ta suka fita. Ya yi hanyar part ɗinsu, yana shiga falon ya zaunar da ita. Ya ja stool gabansu ya ajiye abincin. Ganin yadda idonsa duk suka yi luhu-luhu. Ta lumshe ta buɗe, dafe kanta ya yi, ya ji da zafi raɗau. Abincin ya fara bata amma ta ƙi buɗe baki ta ci, da ƙyar ya samu ta buɗe bakin. Amma tana shirin saka masa kuka ya saurin toshe mata bakinta ta hanyar haɗewa da nashi. Abin da bata taɓa tsammanin hakan daga gare shi ba, take ta nemi kukan ta rasa. Sai wani baƙon yanayi da ta ji ya ziyarce ta. Sun jima a haka kafin daga bisani ya zare bakin shi daga nata, idonsa sun kaɗa sun yi jajir. Dan jaraba da ta taso masa lokaci guda, cikin dauriya ya fara bata abinci, kaɗan ta ci. Ta kau da kanta gefe tana yatsuna fuska ta ce, "I'm okay." Ubaidillah ganin bata ci abincin sosai ba ne ya saka shi haɗiye rai sosai, yayi kamar bai ji me ta ce ba. Ya ci gaba da ɗura mata abincin har sai da ta fara kakarin amai kafin ya ƙyale ta. Tashi ta yi ta wuce bedroom ɗinta ba tare da ta kalle shi ba, ruwa ta watsa sannan ta canza kaya ita ma. Ta fito ta same shi, kama hannunta ya yi suka fita. Nan suka tarar da su Ummi har da su Umma da Inna a parking space. Nan suka shiga mota suka koma asibitin. Suna shiga Rabi'atu ta hango Shafa'atu zaune a jikin wata addanta tana ta faman kuka. Da gudu Rabi'atu ta ƙaraso ta rungume ta, ta hau lallashinta. Yawancin 'yan uwa da aka zo domin fara shirin biki duk sun zo asibitin. Nan Ummi take shaida musu cewa Abba ya ce za a ɗaga bikin. Nan wata gwaggonsu ta ce sam lokacin bikin ma za a rage, a ɗaura aure. Ta yi jinyar mijinta, bayan ya warke ya ji sauƙi sai a yi shagalin biki. Kasancewar Gwaggo ita ce babba, haka kowa ya amince za a ɗaura auren Safwan da Shafa'atu. Gobe da ya za a ɗaura aurensu gobe, da ya ji sauƙi kuma sai a yi shagalin biki. Sai dare tukunna Safwan ya farfaɗo, kuma alhamdulillah ya gane kowa. Nan suka shiga hamdala suna gode wa Allah. Da dare da suka koma gida, bayan Ubaidillah ya yi wanka ya kwanta, ya tuno da su memories da laptop ɗin da ya sa aka kawo shi gida da su. Kamar an zabure shi haka ya miƙe ya fito, yana fitowa ita ma tana fitowa, karo suka yi, za ta faɗi ya riƙe ta. Gami da jefo mata tambaya, "Ina za ki je?" "Kicin." "Me za ki yi?" Haɗe rai ta yi don ba ta ga dalilin tambayar da yake mata ba. Ganin ta hau turo masa baki ta ƙi ba shi amsa ya sa shi matse ta, ta yi ‘yar ƙara tana hararsa. "Au, za su tashi ne?" Ya tambaye ta yana kafe ta da ido. "Su wa?" "'Yar rashin kunyar mana. Yanzun na yi maganin ki." Ƙwace jikinta ta yi tana cewa, "Ai ban ga amfanin tambayar ka ba ne." Ta faɗa ta wuce kicin. Murmushi ya fuskanci Rabi'atu akwai ta da gautsi. Zama ya ɗauki laptop ɗin ya buɗe ya hau bincike a ciki. Fitowa ta yi daga kicin ɗin, ganin system ɗin a hannunsa ya sa ta zuwa wajen shi, da sauri ta zauna. Sai kuma ta fashe da kuka, da sauri ya kalle ta ya ce, "Lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Naila." "Naila a ina?" Bata tsaya ba shi amsa ba illa system ɗin da ta karɓa ta shiga inda ta ga samarin nan sun shiga. Nan videos suka watso. Zaro ido Ubaidillah ya yi yana kallon tashin hankali. Bincikawa Rabi'atu ta ci gaba da yi har aka zo kan na marigayiya, da sauri Ubaidillah ya karɓa yana gani.
Wasu zafafan hawaye ne suka wanke masa fuska ganin yadda ƙanwarsa ke neman taimako. Har waɗannan azzaluman suka far mata. Cikin gaggawa Ubaidillah ya danna wa Zaidu kira, sannan ya ce ya duba email ɗinsa, ya turo masa da saƙonni. Ko da Zaidu ya duba, sai da ya da na sanin me yasa ma ya kalla. Kuka sosai Zaidu ke yi tamkar ba soja ba. Ubaidillah ya sake kiransa akan cewa in an kawo masu laifin barracks, Zaidu ya amsa da cewa ba a kawo su Naija Barracks ba, Abacha Barracks aka kai su, sai gobe za a shigo da su Naija Barracks. Ubaidillah ya ce gobe idan jikin Safwan da sauƙi sosai, zai bi jirgin yamma ya dawo Abuja. Da haka suka yi sallama da Zaidu, suna ƙiyasta kalar azabar da za su gana musu kafin su kashe su. Videos ɗin ya tura wa Zee, sannan ya kira ta ya mata bayanin abin da za ta yi, nan ta amsa masa cike da girmamawa. A ranar Ubaidillah bai rintsa ba, ko da washegari da safe misalin ƙarfe 11:30 aka ɗaura aure. Kuma jikin Safwan ɗin da sauƙi sosai. Nan Ubaidillah ya musu sallama a asibitin gami da cewa zai wuce. Allah ya kiyaye hanya su Abba da Ummi da Safwan ɗin da sauran waɗanda suke wajen suka masa tare da fatan Allah ya ba shi sa'a. Gida ya dawo da su Mama Hafiza da kuma matarsa Rabi'atu bayan ya gama shirinsa cikin kakin shi, waɗanda a koda yaushe suka yi masa kyau. Fitowa ya yi a falo ya same ta tana tsaye, cikin sanyin jiki ya zo gabanta. Ya kama hannunta ya ce, "Zan wuce. Kafin na tafi sai na tabbatar hukunci ya hau kan waɗanda suka yi sanadiyyar ƙanwata da yaran jama'a. Za mu tafi Indiya kuma aiki ne mai hatsarin gaske. Ban sani ba ko zan dawo ko ba zan dawo ba. Idan na mutu ki yafe." Saurin toshe masa baki tai ta fashe da kuka ta rungume shi. Ɗan murmushi ya ce, "My Rabi'atu, ki jira ni, ki jira dawowata. Zan ba ki mamaki." Yana gama faɗin hakan ya ba ta light kiss a gaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.